Dai General Tchiani da ya fara maganan shi ya ƙara jayo hankalin duka mutanen ƙasa, duka mutanen AES na abubuwan da aka so a yi don a ɓata wannan tahiya. Kenan dai kam shekara guda da rabin nan abubuwan da aka yi ta ƙuƙƙulla mana. Cikin abubuwan ya ce da aka so a ƙuƙƙulla ma ƙasashenmu don kan wannan tahiyan tamu ta yi kyau, musamman ma bayan lokacin da muka kafa ƙungiyar AES kuma aka zo aka ce ana so a maida Confédération. General Tchiani ya ce an so duka abin da ake a yi don a tashi da shugaba guda cikin wa'annan shugabannin namu guda uku, ko a tashi da su uku ma gaba ɗaya duka, don da ya ɓata tahiya. Ya ce an tada duka ƙoƙari don a tada tarzoma, a kawo ɓacin kai da rabuwan kawu tsakanin mambar na CNSP. Ciki abu ya ce kuma an yi duka ƙoƙari, an yi aiki da har wasu ma société civile da mutanen kuma cikin ƙasarmu Niger don a ɓadda wannan yarda wanda ta hito tsakanin mutanen Niger da hukumar Niger. Ya ce kuma banda embargo da aka sama Niger na harkan kasuwanci, harkan economy, kuma aka zo a harkan diplomasiya aka nema a ɓata ma ƙasar mu Niger da ƙasashen AES, a ƙumtata mana don kan mu yi alaƙa da wasu ƙasashen waje. Sannan kuma cikin ƙasashe da yawa aka je, mun sani dai kam ƙasashe makwabtanmu inda aka je aka a'aje sojawa na wasu ƙasa daban wanda ake nema a shirya a kawo mana tashin hankali. Banda shi kuma bayan aje sojawa na a kusan makwabtanmu, aka zo kuma wa'annan mutanen da su ne ake haɗa baki don a riƙa kama ma 'yan ta'adda su zo su riƙa tada tarzoma. Amma wannan abun duka General Tchiani ya ce alhamdulillahi bai hana tahiyar mu ta yi kyau ba. Ya jinjina ma mutanen ƙasa gaba ɗayan mu na Niger da mutanen AES na cewa da ba a kai yau ba inda ake ba tare da hitawa ba, wanda a tarihin Niger ba mu taɓa gani ba yadda mutane suka hito suka ce sun yarda da hukumar su ta soji, sun yarda kuma da wannan tahiya ta CNSP. Cikin abubuwan da shekara ɗayan nan da rabi na CNSP, abubuwan da suka tabbata, ni nan abubuwan da suka yi ma burge ni a nan. General Tchiani cikin hidabin shi bai yi wasu kewaye-kewaye ba, ya tattaro wasu alkawali na banza da zai riƙa ma mutane, kawai ya samu cikin réalité abunmu na rayuwa, me yake faruwa, ina muka cimma, kuma ina ne muke sa gaba. Ya yi maganan koran sojawan ƙasashen Faransa, mun sani da ya yi maganan da cewa yanzu harakan tonon arzikinmu duka a hannunmu yake. Ya yi maganan da cewa dukka wata yarjejeniya wanda batta kawo mana amfani na kasuwanci ko na gyaran ƙasa, duka sun cire su, sun tsaida aiki da su. Ya yi maganan cewa kowace minister, kowane minister an ba shi takarda na abin da ya kamata ya yi, kuma ya kamata kullum in an kwan biyu ya riƙa kawo bayanin ina aka kai bisa aiki. Sannan ya yi maganan incin kai. General Tchiani ya ce babu ƙasa a duniya wadda za ta ci gaba ba tare da tana da incin kanta ba na tsaron gida, na kasuwanci, na ɗaukan decision. Zancen ɗaukan decision, General Tchiani, yanzu Niger, a cikin Niger ne ake ɗaukan decision, ƙarari na tahiyan ƙasa. 'Yan Niger suke ɗaukan wannan ƙararin saboda amfanin Niger da amfanin 'yan Niger, ba wai tare da wasu ba daga waje sun zo sun gaya mana me zan yi kuma ina zan mu tafi. Sannan ya yi maganan ECOWAS. ECOWAS ya ce su ma daina ɓata lokacinsu. Fitan ƙasashenmu na AES fita ne ta tabbata, babu zancen mu koma, babu zancen mu ja da baya. Ya ƙara tabbatar ma da mu 'yan Niger da duka mutanen AES na cewa sun ɗauki dukka matakai wanda in lokacin fitanmu nan ya zo wata mai zuwa, babu wani kumci da zai zo ma mutanen ƙasashen AES. Sannan kuma wai barazanan da ECOWAS suke mana na cewa mu ƙasashe ne ba mu da ruwa ko kuma zan mu wahala, abin da suke ta propaganda suna ba 'yan ƙasashen AES tsoro wai idan mun fita zan mu wahala. General Tchiani ya ce mun yi mu'amala da ƙasashe 54 duka na cikin Afirka. Muna mu'amala da ƙasashe fiye da 100 da wani abu a cikin duniya. Muna da diplomasiya. Kawai ko ECOWAS ta nuna mana cewa in mun bar su shikenan kamar mun hita daga wata aljanna ne, su kuma za su zo su ne za su ci gaba. Ya ce mu'amala ta AES za mu ci gaba da yi. ECOWAS su kansu ba faɗa za mu yi da su ba, kawai ban mu zama ne a cikin ƙungiyarsu. Ya yi magana ya ce yanzu shekara fiye da ɗaya da rabi Niger ta tashi ta kama kanta ba tare da wani taimako ba daga wannan ƙungiyoyin na waje ko kuma wasu ƙasashen waje. Wannan daman yaudara ce da ƙarya. Ƙasashen waje su zo su riƙa cewa suna taimaka mana ko kuma wasu ƙungiyoyi, kuɗi ne ake sawa amma da sharaɗi. Amma Niger ga ta nan yau fiye da shekara ɗaya da rabi, in ji General Tchiani, muna tsaye ba mu faɗi ba, kuma sai dai abin da ya ci gaba. Ya jayo hankalin 'yan Niger na cikin gida da na waje. Ya ce ya san da cewa Wannan tahiya akwai wahala, wahala na rayuwa, ba komai ba ne wai ake tahiya cikin daɗi. Amma ya ce wannan jumurin da 'yan Nijar suke yi, insha Allahu zan mu ga amfanin shi bi iznillahi nan ba da jimawa ba. Iya magana noma, wannan damunan namu, ya ce mun gani ruwa da ya zo ya yi gyara, amma mun san da cewa ruwa ya yi ɓanna. Ya ce insha Allah sun ɗauki matakai wanda daga baya in wata damuna ta dawo, insha Allahu ba zai zamanto ba kamar abin da ya faru ne a da. Kenan za su ɗauki matakai na wani gyara hanyoyi na sauƙaƙa harakan gini don duka yawancin mutane dai su samu su yi gini masu ƙwari, kuma a nisanci gini bisa ƙorama ta ruwa don ka a zo a koma a da. Amma ya ce kuma bisa amfani na amfanin abinci da muka samu a Nijar, sun ɗauki matakai wanda zai zamanto a saisayo su, a tattara su don su amfanan makasanmu insha Allah. Ya yi kira ga 'yan gwagwarmaya da mu nisanci duka wasu labari wanda ba su da daɗi, wasu labari wanda suke tada tarzoman ƙasa. In mun ce 'yan gwagwarmaya, ya yi magana ne social media gaba ɗayanta. Kenan duk mai shiga yana yin wasu abu a social media ya nisanci wurare inda ake ba da labari, shi ma kuma ya nisanci ba da labari wanda za su tada ma ƙasa tarzoma, ba wani ƙari ba suke kawo ma ƙasanmu, sai hana su hukuma aiki na kansu, kuma ya sa ma 'yan ƙasan cikin wani firgita wanda su kansu ba kwanciya hankalin su zai yi ba. A ƙarshe ya ƙara gode ma ƙasashen nan namu guda uku na AES na cewa mun tahi tahiya babu zancen dawowa, kuma 'yan Nijar a yi ƙoƙari a jimurce, 'yan AES a yi ƙoƙari a jimurce. Wannan abun da muka fara, insha Allahu za a ci arzikin shi, za a ci moriyan shi bi iznillah. Wannan ni dai daga fahimta na shine fasaran da na tattaro muku a abin da General Tchiani ya magana jiya. Sai mu ce Allah ya ɗaukaka General Tchiani, Allah ya ɗaukaka Niger, Allah ya ɗaukaka 'yan Niger, kuma Allah ya yi mana maganin dukkan wani munafiki cikin ƙasa da wajenta. Allah ya samu dace.
'Yan ta'addan Lakurawa da suka yi ƙaurin suna a Najeriya sun fantsama wasu sassan ƙasashen Jamhuriyar Nijar har ma da iyakar Benin, wanda hakan ke haifar da koma baya wajen yaƙi da ta'addanci tsakanin ƙasashen. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya yi mana nazari kan wannan matsalar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ga masu lura da al'amura yau da kullum dai da ba su da saurin mantuwa sun ce daman sun san arina. Domin kuwa tun da jimawa hukumomin Jamhuriyar Nijar sun sanar da wata manakisa da ake kitsawa, inda jami'an wasu ƙasashe da ba na Afirka ba ke sintiri ya zuwa waɗannan yankuna da ke maƙwabtaka da ƙasar ta Nijar. Wanda suke ganin sakamakon shine wannan ya haifar da wasu 'yan bindiga da ake kira Lakurawa. Kuma a cewar Farfesa Dikko Abdulrahman, masanin harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci a Jamhuriyar Nijar, ana ƙirƙire 'yan ta'adda ne domin biyan bukatu da dama har ma na siyasa.
To wannan Lakurawa da ke shigowa su ba 'yan Nijar ne ba. Mu ban ma da matsala da 'yan Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya suke matsala da shi. Kenan lalle shi babban abin da ya kamata mu gane, kamar wani kamfani ne da an ka buɗe na ta'addanci wanda ake amfani da su saboda a kawo wani tashin hankali musamman a bisa fannin siyasa. Kuma al'umma yau ta Nijar ya kamata ta gane karara lalle 'yan adawa na Nijar yau ba wai kawai ƙasashen Turai ne ba, a'a, muna da mutane musamman a wannan cikin ƙasar tamu, 'yan ƙasanmu wanda ke game kai da 'yan ta'adda suna kawo ta'addanci.
A nazarin da masanin harkokin tsaro Farfesa Dukku Abdulrahman ya yi, ko da ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ECOWAS tare da neman cin gashin kansu, lamari ne da ka iya haifarwa waɗannan ƙasashe tashe-tashen hankula daga waɗanda ke adawa da wannan tsari na ciki da wajen ƙasashen. Sai dai kuma da yake magana ɗan jarida kuma masanin harkokin tsaro a yankin Sahel, Malam Seidik Abba, ya ce a kulle yaumin lamarin na somawa ne kamar da wasa, amma muddin ba a ɗau mishi mataki na musamman ba sai kuma ya yi ƙarfi. Wanda ya ce ala tilas fa sai an gama ƙarfi tsakanin Nijar da Najeriya don tunkarar wannan matsala.
Nan gaba yana yiwuwa ma su shiga irin kamar yadda ake a Najeriya, ana huda pipeline, ana sata mai. To wannan ma abu da suke iya yi ne. Shi ne yasa ya kamata kar a yi wasa da wannan abun, a bashi ƙarfi. Amma matakai na tsaro daga Nijar kurun baya yiwuwa sai an yi gama guya da Nijar da Najeriya, sun zamma sun sasanta, sun ga yadda za su ratsa Nijeriya, wanda za su iya ratsa Nijar su bi su. In ba haka ba za a samu kwanciyar hankali ba. Amma in aka gama gwiwa, aka samu inda ake iya aje dokokin tsaro, wanda yake ratsa an san wane ne, wanda yake huta an san wane ne, sai an ɗauki matakan tsaro irin wannan, kuma sai ƙasashen biyu sun yi magana da juna, kuma sai an tambaye jama'a su kawo gudunmawa.
Lalle saka al'umma ta karkara cikin lamarin abu ne da ake ganin zai taimaka, domin masu iya magana ka cewa sai da ɗan gari ne fa ake cin gari. Kuma a cewar wani mazaunin wannan yanki na iyaka da Nijar da Arewa Lokal Gamal kan Giwa da na hira da shi ta waya tarho wanda bai so na bayyana sunansa ba, na ganin cewa sai fa an saka matakai na tsaro da kuma wayar da kanun jama'a.
Shi wannan abu maganin shi sai an aza bataliya dole ta soja a wajen ɓangaren nan ana sa yi maganin shi. Tunda ko yaushe ana samun wannan abubuwa na bayyana, in ka ji su nan ne akwai uwan da ke ba su labari. In soja na nan ne su suna zuwa wannan ɓangare su yi banna.
Tun dai daman a wani taron majalisar ministoci, gwamnatin ta Nijar ta sanar da ɗaukan wasu ƙudurruka da za su ba ta damar gina ƙananan filayen jiragen sama a yankunan da bututun man fetur ya bi don ɗaukan matakan gaugawa da zarar an samu labarin wata matsala ko kuma a yi rigakafinta. Amma kuma kafin wannan mataki, abin jira a gani shine matakin gaggawa da hukumomin na Nijar da na Najeriya za su ɗauka domin magance wannan matsala da ke neman saka halin zaman ɗarɗar a tsakanin waɗannan al'ummomi makwabtan juna na Nijar, Najeriya har ma da ƙasar Benin. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Guda daga cikin alkawuran yaƙin.